To, labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine sai dai mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, domin ku fitacciyar jarumar Kannywood Rahama Sadau ta yi babban rashi, wato kakata ta rasu ta riga mu gidan gaskiya. Kana kun muna fata Ubangiji Allah ya ji kanta. Wannan labarin mutuwa dai ya fito ne daga bakin Rahama Sadau, kamar yadda kuka gani a sama, inda ta wallafa a shafinta na Twitter ta ce, "Death visited us today and we lost a part of ourselves. Our beloved maternal grandmother, who played a significant role in raising us, has returned to her creator. May Almighty Allah grant her the highest rank in Jannah Al-Firdaus. Amin thumma amin." To, wannan dai shine kaɗan daga cikin abin da Rahama Sadau ta faɗa. Daga nan daga bisani sai 'yan Kannywood aka fara tura mata da saƙon ta'aziyya, inda manya-manyan jarumai suka bayyana ta'aziyyarsu da kuma jaje ga Rahama Sadau. Bincike ya tabbatar da cewa dai Rahama Sadau ta shaƙu da wannan kakar tata, saboda kowa ya sani cewa kakanni ababen so ne, wato saboda ana wasa da su kuma suna sakewa jika, musamman tsakanin kaka da jika ba a shiga. Saboda wani lokacin ko iyayenka suna so su hukunta ka ko wani abu, in dai ka je gidan kakarka to ka tsira, saboda ba za ta taɓa bari a taɓa jikanta ba. To lallai Rahama Sadau ta fito ta wallafa a shafinta na Instagram, TikTok, WhatsApp da kuma sauran kafafen sada zumunta irin su Twitter da Facebook da sauransu. To lallai wannan mutuwa ya taɓa Rahama Sadau, wanda hakan ne saka mutane da dama suka ta aika saƙonnin ta'aziyya izuwa ga Rahama Sadau ɗin. To, ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu leƙa mu ga a comment section 'yan Kannywood manya-manya da suka yi mata ta'aziyya a comment, wasu sun kira ta, wasu kuma sun je har gurin an yi sallan jana'iza da su. Yanzu za mu leƙa comment section sai mu ga me da me aka tattauna a kai. To, bari mu shiga. Comment na farko dai shine Nafisa Abdullahi, ita ne ta yi mata comment, inda ta ce Allah ya yi mata rahama. Kana daga nan kuma sai Maryam Yahaya ita ma ta biyo sahu, inda ta ce Allah ya mata rahama. Sai daga nan kuma Maryam Booth sai ta ce Allah ya mata rahama. Kana daga nan kuma sai Alhaji Sheshe ya ce Allah ya ji kanta da rahama. Daga nan kuma sai Ɗan Musa New Prince ya ce Allah ya mata rahama, ya albarkaci abun da ta bari, ya ba ku ladan jinya da haƙurin rashinta, amin. To, Ɗan Musa ya yi addu'a. Sai daga nan kuma AA Sharif, wato Aminu Sharif Momo, ya yi mata comment da cewa Allah ya ji kanta da rahama, amin. Daga nan kuma sai Madam Korede ta ce Allah ya sa ta huta. Daga nan kuma sai Auta Waziri ya ce Allah ya mata rahama ya gafarta. Daga nan kuma sai Riyal Zubi ta ce wayyo Hajiya, Allah ya gafarta mata. Daga nan kuma sai Salisu Fulani Tan ya ce Allah ya gafarta mata, amin. Sai daga nan kuma KB International ya ce Allah ya ji kanta da rahama. Daga nan kuma Falalu A Ɗorayi shi ma ya biyo sahu ya ce Allah ya ji kanta ya ba ku haƙurin rashinta. Sai daga nan kuma Official Hirat 11 ta ce Allah ya gafarta mata ya mata rahama. Daga nan kuma sai Mai Shinku, wannan dai tsohon jarumi Ibrahim Mai Shinku, shi ma turo saƙon ta'aziyarsa inda ya ce Allah ya mata afuwa. To, waɗannan su ne kaɗan daga cikin comment section da muka leƙa. Muna fata Ubangiji Allah ya ji kan kakar Rahama Sadau ya kuma ba su haƙurin rashi, saboda masana'antar Kannywood ta yi babban rashi. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mini following, liking, comment da share. Na gode.